Ita ce wannan.
Malama Jamila ko?
Yes.
Wasu 'yan tambayoyi ne suke so su yi miki.
Akan me?
An kama Jamila a cikin shirin fim ɗin nan mai dogon zango na Labari Na dangane da zargin kashe Al'amin Mai Nasara. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗa ƙararrawar sanarwa. Ne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum AMD TV Hausa. Yanzu yanzu an yi nasarar cafke Jamila a cikin shirin fim ɗin nan mai dogon zango na Labari Na, sakamakon yanayin yadda aka hango ta tana neman kashe Al'amin Mai Nasara ɗin, duk da babu wanda ya sani a ciki. To amma yanzu haka zargi ya je kanta. Lallai hakikanin gaskiya wannan al'amari ya yi wa 'yan kallo daɗi waɗansu daga ciki, waɗansu kuma bai musu daɗi ba, ta yadda suke so Jamila ta ci gaba da cin karanta babu babbaka a cikin shirin fim ɗin na wani Labari Na mai dogon zango. Yanayin yadda waɗansu kuma ba su so a kama ta ɗin ba. Hakikanin gaskiya waɗansu sun so a kama ta, waɗansu ba su so a kama ta ba. Dalilin su ne a nan wajen. Kuma yadda ake hangen cewa Jamila tana taka rawar gani a cikin shirin fim ɗin mai dogon zango na Labari Na, amma yanzu kamatan da aka yi, watakila wannan binkicen da za a yi mata zai rage mata ƙarfi, sai dai kuma binkicen zai iya ƙara mata ƙarfi. Hakikanin gaskiya a yanzu dai kama Jamila a cikin shirin fim ɗin mai dogon zango, za mu iya cewa fim ɗin ya ƙara ɗaukar zafi, sakamakon an daɗa faɗaɗa abin fiye da da, wanda yanzu haka aka kai abin ɓangaren cibiyar bincike, wanda a da kuma babu wani ɓangare na bincike a cikin shirin fim ɗin na Labari Na. Kawai dai ana yin fim ɗin ne a dangane da iya Al'amin Mai Nasara da kuma irin waɗanda suke ƙoƙarin samu su ga bayansa, wanda kuma a yanzu haka a takaicen takaicewa aka kama Jamila ta shiga hannu a dangane da yanayin yadda ake zarginta da yunkurin kashe Al'amin Mai Nasara. Duba da wannan babbar dama da ta samu ta kashe Al'amin Mai Nasara, kuma ta yi amfani da wannan daman ne ya sa har aka fara bincike da bincike wajen ganin cewa wai shin wai su wane ne ma a cikin wajen Al'amin din tun farkon da aka fita aka bar shi a wajen, ma'ana dai tun farkon da Maryam ɗin ta fita ta bar shi ta je ta daga waya. Wanda wannan binciken aka fara yi, sai aka tabbatar da cewa a lalle dole ne za a iya zargin Jamila, saboda su biyu aka bari, kuma an dawo an ga wanda aka bari tare da ita din baya tare da ita. Hakikanin gaskiya ita ce nan a zargi, kuma babu wata hujja da za ta kuɓutar da ita. Yayin da 'yan sanda suke yi wa ita kanta Jamila tambayoyi, sun fara tambayar ta da cewa ina ne ta je lokacin da ta fita a cikin garin Abuja. Yayin da ta fara ina ta bayyana musu, ta ce ta je Maitama Sule. Shine kuma sai ake ƙara tambayar ta akan cewa shin rigar da take sawa tana da aljihu ko kuma dai ba ta da aljihu, yayin da ta ƙara bayyana wa 'yan sandan cewa ba ta da aljihu. Yayin da aka ce to karikitan da suke a wajenki a ina ne kike ajiye su, kuma ta ina ne kike samun wata ma'ajiya idan dai har ba a cikin dai jikinki ba ne, wanda za a ce gashi kamar zaki ajiye waya da sauran makullai da sauran kuɗaɗe haka da sauransu zaki riƙe a hannu? Sai ta bayyana musu cewa suna jaka. Yayin da aka ce ina jakar, sai take cewa tana falo. Yayin da aka tafi dubo jakar falo, a nan ne aka karar da trailer, wanda yanzu haka muke so mu ga menene abin da zai faru kuma menene ra'ayin mutane a dangane da yanayin yadda ita kanta Jamilar ta shiga a hannun 'yan sanda, ma'ana dai masu bincike akan laifuka. Masu mu ne da kullum, ku ci gaba da yi mana comment da liking MDTV Hausa, wanne kan kara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran.